Minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu dunya bi hazafiriha. Duk wanda ya waye gari yana da aminci a cikin mutanensa, baya tunanin wasu 'yan ta'adda za su zo su masa ta'addanci, baya tunanin, baya kasa bacci idan ya kwanta, baya tunanin wani zai zo ya fasa masa gida ya shiga ko a hanya zai samu matsala. Sannan ya wayi gari yana da lafiya a jikinsa, sannan yana da abun da zai ci na yau, ya ce to kamar an bashi duniya ne gaba ɗayanta. Lafiyanka ƙalau, kana cikin aminci a cikin al'ummanka, za ka iya komai ba tare da tashin hankali ba, sannan ga abun da za ka ci, to me ya rage maka? In ka ce gobe, to ai goben ba ta zo ba, ka daina tunanin gobe. So da haka yana daga cikin kurakurai mutum ya samu irin wannan daman har wani tashin hankali ya zo ya shige ka, har wani wato matsaloli, wasu ainihin damuwoyi da rashin lafiya zo ya mamaye ka ba tare da kai komai ba a lokacin, ko ba za ka iya ba. To mu yi amfani da daman da Ubangiji Ta'ala ya ba, ya ce ka yi amfani ka ci riban lokacinka kafin lokacin wato matsaloli, faragaka qabla shughlik. Lokacin faraga shine lokacin da in ka ce bari in je kasuwa, tashi in je, bari in je masallaci na je, bari in je na kasa kayana, bari na je na yi sana'a, bari in je nemi ilimi, bari in je in saurari wa'azi. Kana da damammaki, kana da lokaci, to kai ƙoƙari kai amfani da wannan lokacin kafin wasu abubuwa su zo su shagaltar da kai, ko dai iyalai su maka nauyi, sai zama wuraren da kake zuwa na alkhairi yanzu dole su yi karanci saboda kana fama da wato neman abinci saboda iyalanka. Ko kuma lokacin kana da daman da zaka nemi abinci na iyalankan wanda zaka iya tarawa ma kila har na shekara, sai ka yi sake ka kama hira, kai ka samu na yau ko ka samu na gobe, ka kama wato wasu abubuwa wanda suke marasa amfani, sai daga baya kuma sai matsala ta zo ta mamaye ka ta yunwa. Shikenan sai ya zama baka da abun da zaka ciyar da iyalanka, ko baka da wata sana'a mai ƙarfi, kuma kana da daman da zaka nema, kana ganin ƴan uwanka suna nema, kana da wannan lokacin, to har kuma wasu abubuwa su zo su mamaye ka. Haka nan shugabanci yana iya hana mutum yin abu. Idan kafin ka zama shugaba, to kana da damammaki da yawa, kana da dama. Amma lokacin da ka zama shugaba, to abun nan shagalta da jagoranci na shugabanci zai hana ka yin abubuwa da dama. Shi yasa sai na Umar yake cewa tafaqahu qabla an tasudu. Ku nemi ilimi, ku tsaya ku fahimci addinin ku kafin ku zama shugabanni. Don in ka zama shugaba, to za ka samu matsala. Idan ka zama shugaba, ba za ka samu daman da za ka yi abubuwa da yawa ba, don harkan shugabanci shine a gabanka. In ko ka watsar da harkan shugabancin ka kama wasu abubuwa, nan kuma sai Ubangiji Ta'ala ya tambaye ka. Saboda haka ka yi amfani da lokacinka kafin wasu.